Da yake gudu yake ta faman shararawa sai ga su nan da nan sun isa ba ɓata lokaci sun tadda masarauta duk ana ta haɗa-hada ana gyare-gyare sosai ana ta faman yi. Duk da sun yi mamakin hakan aka sake musu jagora kai tsaye aka yi musu iso wajen mai martaba. To 'yan gidan ne isan me suke jira a yi musu, ga maroƙa sosai ana ta musu busa tare da kirari. Ba ɓata lokaci mai martaba ya sanya duk aka tara hakiman shi kamar sun san da maganar sai ga su duk wanda ya shigo sai ya yi masu majinjinar ban girma kafin ya zauna. Zuwa kamar minti 10 sai ga mai martaba ya bayyana cike da kwarjini ya shiga murmusawa ga manyan bakin nashi gefe guda kuma ga 'ya'yan shi ga kuma surukan shi. Bayan an gyara mashi ya zauna ne sannan aka buɗe taro da addu'a kowa ya nutsu ya ji bayani daga bakin babban sarki mai adalci. Gyaran murya yana mai bin fuskar kowa da kallo ciki kuwa har da ya Amin da ya wani irin durƙuso cikin girmamawa. Ya durƙusar da kanshi ƙasa da yake yana zaune ne daga gefen mai martaba. Dama haka ya saba mishi duk inda zai zauna fada to fa haka yake jawo shi kusa da shi sosai natsuwa kyawun hali da ɗabi'ar yaron ke burge shi. Sallama ya yi gaba ɗaya ba ɓata lokaci kowa dai ya san dalilin tara mu a nan da na yi ba tare da wani dogon jawabi ba. Ina so ku sani tabbas zan cika alkawarin da na ɗauka dangane da mayar da karagar mulkin ƙasar nan ga hannun mai ita. Kowa ya sani cewa ba wai dan na gaji sarauta ba ne ya saka aka bani. A'a, sai dan babu wani makusanci da ya kamata a ce an ba tun bayan rasuwar Muhammadu da ita kanta gimbiyar wato mai rama hasken masarauta. To kamar yadda dai kuke gani nan ita ce kuma kowa ya sani cewa ta bayyana ne a tattare da ita akwai aure mai girma a kanta, auren wanda ya tabbatar da wanzuwar farin ciki a kan fuskar mu. Haka kuma Allah ya yi zaɓi gaba ɗaya. Allah ya yi zaɓi mafi alkhairi a tare da ita. Hakika muna mai miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma shi kan Alhaji Mustapha Ɗanbulan wanda ya kasance ba baƙo ba ne ga ɗaukacin mutanen da ke rayuwa a ƙasar nan. Alkhairin shi ya iske kowa inda yake, haka kuma ya yi dace da yaro nutsatse kuma ɗan halak wanda hakan ne sanya muka shawarta ba shi sauran yarima. Sarautar yariman matasan Arewa cancantar shi ce ta sanya shi haka wanda tun ba mu san ma zai iya zama ɗaya daga cikinmu ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ina mai sanar da murabus ɗina daga kan wannan karaga daga rana mai irin ta yau. Na miƙa sarauta ga hannun mai ita ina fatan za ta amsa da hannu biyu ba tare da ta yi min ƙaddama ba a bisa umarnin da muka bata. Ya ƙara shi fuskar shawalwace da fara'a yana mai bin kowa da idanun gani yanda za su amshi batun. Ga mamakin su min sai ya ga kowa ya yawaita fuskar shi da murmushi suna mai gyaɗa kansa alamun amincewa. Busa aka saki ga baki ɗaya gidan ya amsa lokaci guda kuma duk wani hadimi da ke cikin gidan tare da barori suka durƙusa kansa ƙasa alamun yin mubaya'a. Su kansa hakiman ba a bar su a baya ba hakan ce ta kasance a fada. Da kallo duk su ya Amin suke bin su lallai sarauta ma sai dai a barta. Take wasu kuyangi suka shigo tare da jakadiya hannayensu ɗauke da wasu manyan tire cike da kayan alatu da ƙawa. Nan da nan aka zare yi Umma wanda take zaune gefe na ɗaya da ƙafa ita kanta fuskar ta ba yabo ba fallasa. Alkyabu da kayan ƙawa da alatu aka naɗa mata lokaci guda kuma fadawa na ɗaukar kirari tare da take mata baya har zuwa gaban mai martaba. Ta tsuguna ya saka mata albarka ta hanyar dafa kanta sannan ya miƙe a hankali yana mai ɗaukar wata 'yar wuƙa cikin kubenta wanda wasu hadiman ke riƙe da wani farin tire ƙarami mai kyau. Jinjina wannan wuƙar yanka ya yi lokaci guda yana mai miƙa ma Umma ita. Amsa ta yi cike da girmamawa tare da ɗan dukawa wata busar aka sake saki tare da kirari daga sarkin zagi. Nan da nan kowa da ke gidan suka sake rusunawa sosai suna masu mubaya'a. A hankali ya shiga matsawa yana mai nuna ma Umma kujerar sarauta domin ta zauna. Sai da kowa ya miƙe domin nuna girmamawa.
Zama ta yi a hankali cikin nutsuwa, shi dai ya Amin sai kallo yake cikin murmushi sosai, abin ya burge shi sosai kamar a fim. Ikon Allah kenan, wai Maryama mai aiki ce ta koma sarauniya a yau. Har sai da Umma ta daidaita zamanta bisa karaga sannan kowa da ke fadar ya zauna, ciki kuwa har da mai gidan nata Alhaji Mustapha Ɗanbulan da ya nuna goyon bayan shi a gare ta, fuskar shi cike da annuri, yana mai alfahari da samun Umma a matsayin mata, sannan kama mum wadda ta zama 'yar kallo a wajen. Wata irin busa aka saki tare da goge-goge sarewa mai daɗi, sai kuma masu bindigo suka ɗauka, ji kake daram daram dam, sai kuma masu busar ƙahonhuna su ma suka ɗauka. Masu algaita suka ɗauka, gidan dai ya hautsu ne, kowa gani farin ciki yake da murna. Da sannu aka dinga shiga ana kwasar gaisuwa ga Umma wanda har yanzu fuskar take sake gana ƙasan nata. Hata da su Mama Fulani da Ami sai da suka shiga suka kwashi gaisuwa tare da nuna mubaya'a a gare ta. Dama sai da suka shirya komai kafin zuwan su Umma, yanzu dai karaga ta zama ta Umma, komai sai yanda ta yi. Ba yi jinkirin komai ba, aka sake shirya wata sarakuna suka dinga halarta ɗaiɗai da ɗaiɗaya. Laiba ke ɗaukar komai suwan da kowa da kowa da ke babban falon gidan nasu. Hatta da masu aiki an ba su izinin shiga. Yanzu mom na da kyakkyawar alaƙa da kowa da kowa, saboda haka ne ta kira tare da umarnin kowa cewa ya je ya kalla. Suwan kuma murna da farin ciki kawai take ta kuka, ina ma a ce tana wajen, ina ma a ce a gabanta ake yin komai, kowa na gidan murna yake yi, sun san cewa Allah ya kai su inda ba su taɓa tsammani ba, an ci an sha an wadata, kowa na ta murna da farin ciki. Ranar har 'yan sansanin gudun hijira mutanen da ya Amin sai da suka shaida, nan take ya Amin ya bada gudunmawar shi zuwa ga masarauta tare da bada kuɗi masu tsoka ga sansanin. Abin da ya fi daure ma kowa kai shine bayan an kammala duk abubuwan da za a yi, kowa na shirin tafiya ne. Umma ta buɗe baki gami da tsaida kowa, sanarwar mai da sarauta ga hannun mai gidan nata ta bayar, wanda ya ba kowa mamaki sosai. Nan fa waje sake kaurewa, tabbas Alhaji Mustapha ba ɓoyayye ba ne, za su so kuma a ce ya mulke su, adalcin da yake nunawa akan ma'aikatan shi, za su so a ce ya kwatanta shi a kansu. Kuka mom ta dinga yi, lallai ta so ta tafka kuskure saboda abubuwan da ta aikata. Sai yanzu ta gane cewa sarauta wata aba ce da baka da ko sisi dole a yi maka biyayya. Alhaji Mustapha kin amsa a gaban kowa, nan fa aka fara bashi baki ana nuna mishi amfanin hakan. Dama girman masarauta kamar wannan bai kamata a ce a hannun mace ba. Da Muhammadu na raye tabbas ba abin da zai hana shi sarauta, amma da yake yanzu baya raye, Alhaji Mustapha ɗin dai shi ne daidai da wanda ya kamata ya amsa wannan sarauta. Da dai Muhammadu na raye tabbas da ba abin da zai hana shi sarauta, amma da yake yanzu baya raye, Alhaji Mustapha ɗin shi ne daidai wanda ya kamata ya amsa. Dama shi abin da ya hana shi amsar sarauta kawai tarin matsatsi da ƙalubale ne, yanda yake babban ɗan kasuwa da siyasa yana ɗan taɓawa, ai za ta zo mashi da wahala, sai dai bayan da ya iya haka ya sa aka yi mai naɗi wa Alhaji Mustapha tare da naɗawa ya Amin Yarima mai jiran gado a matsayin shi ma mai auren Suhan ɗin, iya ga gimbiyar Mairama. Kuka sai ya taru ya ƙara ga Suhan yayin da wasu ke murna kiran wasu ta ko'ina. Alhaji Mustapha ɗin ya sha shi kuwa, nan aka gama ɗaɗɗale komai tare da tabbatar da cewa dole Gimbiya Mairama za ta koma can da zama, yayin da mom za ta koma Abuja, duk da ita ma tana da sashen ta a gidan, ba nan za ta dinga zama ba dindindin sai dai ta zo. Can baya aka gyara ma tsohon mai martaba ya koma da iyalan shi, su ma siya Amin suna da sashe da yake gidan babban gida ne. Sai ga har shugaban ƙasa da kanshi ya zo ya kawo ma Alhaji Mustapha ɗin ziyara tare da ba masarauta wani sabon tallafi domin yanzu ta koma kamar sabuwa ce.
Kwanan su Mamaku suka tarkata suka dawo da niyyar sake shirya domin su je su ɗanyi ko wata 2 ne a can. Kowa murna yake, hada ma'aikatan gidan duk za a tafi. A gaban idon mom ake ba Umma cikakken girma, kowa ya sani masarauta ta ce. Don haka sai ya kasance ma cewa kamar ita ce uwar gida ga sabon mai martaba. Hakan baya ɓata ranta. Gidanmu ya zama settle, don haka komai an saka tarewa kawai yayi mana saura. Abin da ya bani mamaki irin yadda Saudat ta same ni tare da neman yafiyata, sannan ta faɗa min duka abubuwa marasa kyau da ta aikata, wanda har rashin lafiya sai da ya kai ta gayi, da kyar ta samu ta shawo kanta tare da faɗa min ta tuba har cikin ranta. Na ji daɗi sosai ko hakan ma aka tsaya. Allah ya nuna musu ni ba wulaƙantacciya ba ce, don haka na ƙara mata wasu addu'o'i da za ta dinga yi domin neman yafiyar Allah, so mun kata sake aikata wasu abubuwa marasa kyau domin Allah zai yi fushi da ita. Su Mama Saude da za ta tafi kuka ta dinga yi tana neman yafiyar mu tare da faɗa mana abubuwa marasa kyau da suka dinga aikata mana. To sauƙin ta maya Amin ɗina ya ba ta jari mai gwaɓi yanda ba za ta tagayyara ba. Muna ganin gata ga soyayya, Jana kuwa ta zama abin so da sha'awa ga kowa, koyaushe kyauta take samu. Idan ka gan mu yanzu ba za ka ce mun taɓa fuskantar barazanar rayuwa ba. Yarinya ta yi kyau, ta yi wayo sosai, kamanninta da mahaifinta sun ƙara fitowa sosai. Gashi sai ta ce wai surutai take sanyi, kullum tana faɗa wajen mai martaba da ta cika shi da surutu da ƙwaranci. Haka muka cinye kwanakinmu muka juya kamar kar mu dawo. Kamar kar mu dawo mun ji daɗin zama sosai daga mu har 'yan uwa gaba ɗaya, wanda sarauta ta mishi masifar kyau sosai kuwa. Kar ku so ku ga yadda yake yana hawa doki da ita yarinyar, ita kuma tana ƙyalƙyala dariya, inda muna komawa za mu tare a sabon gidanmu. Mom ta nuna ba ta ji daɗi ba, amma bayan da ta iya yanzu gudun yin wani abu da zai sa a yi tunanin halin da ta na da can ne ya dawo. Mun tare a babban gidanmu mai kyau sosai, komai ya ji ya Amin ya yi ƙoƙari kullum duk abin da zai yi in ji daɗi shi yake yi, baya abu bai shawara da ni ba ta harkar kasuwancin shi. Tare da taimakon Ummin Bilal, Hafsat da su Nihal da Saudat muka tare, sai da suka kammala mana komai sannan suka bar gida cike da jin daɗi da yaban gidan a bakinsu, domin dai dukansu gida ya shafe nasu kyau sosai, komai da komai a ɗaya yake. Tabbas ina ganin soyayya cike da ƙauna a tattare da Amin. Kuɗi na da Umma ta damƙa su a hannuna a cewarta miji ma ya iya komai na kasuwanci, haka kuwa aka yi, ni na danƙa kuɗin duka a hannun shi, zama muka yi ni da shi muka shawarta. Babban shago na kayan cosmetics da boutique na mata da ƙananan yara duka aka buɗe, inda aka zuba mana manyan lace da atamfofi na girma, sai jakunkuna da takalma da blouse na yara, sai belts da kuma 'yan kunne fashion har da golds ya amsa sunan shi kuwa Jana Collection muka sanya ma shagon, inda kai tsaye muka ba da oda. Daga waje ake shigo mana da kaya shaddoji masu masifar kyau 'yan Mali da Giznas. Nan da nan shago ya karɓo har da ashubi muna fiddawa irin na manya da kuma na yakubayi, sannan mun sanya farashi ba mu sanya farashi mai tsada sosai, sauran kuma kuɗi na aka siya min kadarori da su. Su Waziri kuwa yanzu an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar zama gidan yari har ƙarshen rayuwarsu, haka ita ma Mari da ɗan ta'adda. Su kuwa Hajiya Laila da Hajiya Sa'a da Alhaji Yaro zaman gidan yari na shekara goma goma na cin amana tare kuma da tarar kuɗin manya. Zan iya cewa yanzu hankalin ya kwanta sosai tunda ya Amin ya ce ba zan yi aiki ba, ban matsa ba don ina gida irin nasu. Ba abin da zan yi wani aiki duk da dai shi aiki security ne da shi. Ƙungiyarmu mai suna Need is All Human Being sai ga shi yanzu ta karɓu ta yi suna har kwantiragin gwamnati yake ba mu tunda ta san ba ƙwange ba cuke zai kai hannun masu buƙata.
Sannan wasu ƙungiyoyin ma na zaman kansu muna tallafawa, kai har ma da Turawa masu yaƙi da fatara da kuma talauci, ba inda ba ma taɓawa. Mu hatta yara 'ya'yan masu ƙaramin galihu muna saka a makaranta tare da iyayensu, mu ba su jari wanda za su tallafa wa 'ya'yansu. Ranar Asabar ya kasance ranar hutun ƙarshen mako, aiki ne ya kace min sosai don ma mom ta sama min 'yar matashiyar yarinya da ke taya ni kula da Jana. Ganin irin yanayin da nake ciki na shigar wani sabon cikin, yanzu muka yi waya da shi yake sanar mani ya sauka a ƙasar tashi ta haihuwa. In ban manta ba, yau watan ya Amin 2 baya ƙasar, wani aiki ya riƙe shi mai mahimmanci inda suke ƙoƙarin dawo da dukkan wasu harkokinsu ƙasar tasu ta haihuwa baki ɗaya. Ba mu samu nasarar kammala wannan aikin ba sai yanzu. A gurguje na shiga wanka, dama na ci sa'a Aliya mai kula da ita wanda ba za ta wuce shekara 13 ba, ita ma na saka ta makaranta ɗaya da Jana, yanda ko a can za ta dinga kula da ita. Yarinya ce mai ƙwazo, ban saka ta komai in ban da wasa da Jana, ita ke ɗauke mata hankali su yi ta wasanninsu a lambu ko ɗakinsu. Ta shirya ta sosai, ta mata kwalliya, sannan ta saka mata kaya masu kyau sosai. Yau za ta haɗu da Cucu abinta kamar yadda take kiran shi. Shirya kaina ne cikin wata 'yar jallabiya ƙirar Larabawa mai haɗe da wando riga iyakar ta gwiwa. Daga baya sai daga baya ne har tana jan ƙasa, tana da kyau sosai gami da babban baƙin ɗankwali, don haka da shi na yi amfani na yane kaina. Takalma masu tsawo na yi amfani da su baƙaƙe, su ma 'yan kamfanin Vinina. Fesa turare na yi jinjirin motar shi inda Mudi direba ya ɗauko shi, shi da Bilal, amma sun biya sun ajiye Bilal a gida. Kafin ma in fita, Jana ta yi boot ta fito da gudunta, tana ta tafiya tana "Mai cucu Abi, welcome dear." Carafe da ita zuwa sama, sannan a hankali a hankali ya fara juyi da ita sosai. Ya ware hannuwa ta yi sosai tana ƙyalƙyala dariya, gashinta na ɗan yi mata kalaba da shi, sannan na saka mata beads yana ta faman reto shi ma. Har sai da ya gaji ya tsagaita da ita yana mai sakin nishi tare da ɗan ƙaramin haki, sannan ya rungume ta tsam cikin ƙirjin shi yana sakin wani irin murmushi mai ƙayatarwa. Lif ta yi sosai a ƙirjin nashi tana sakin ajiyar zuciya. Daga bakin ƙofa da nake tsaye sai dai na saki murmushi ina mai kwantar da hankalina. A hankali na shiga takawa zuwa inda suke, ganin hankalin shi ma bai kai kaina ba, ta baya na rungume shi, na rungume su duka. Ina mai cewa ban yi fushi ba a bibi, idanunka sun kulle kan diyarka ko ka manta da ni diyar mu. Dariya ya saki sosai yana mai juyowa ya rungume ni sam ni da Jana. Ki haƙuri diya, na yi missing naku ko duka, ta ya zan manta da hasken zuciyata? Ɗan ɗagowa ne ina kallon shi cikin murmushi da ɗan farfar da ido, na lakaci mishi hanci ina mai cewa ba wani nan yanzu dai, ka ajiye ta ka huta, muje, na faɗa ina mai nuni da hanya. Hannu ma na ya kamo, har yanzu Jana na kwance a ƙirjin nashi, abin gwanin ban sha'awa. Bayan ya yi wanka ne muka zauna a dining, wasa yake ma Jana yana ba ta abinci rabi da kwatan hankalin shi na kanta. Ririta ni gaba ɗaya yake yana lallaɓa ni saboda cikin da ke jikina, yana tausayina bayan manci bai wance da wahalar da na sha lokacin na Jana ba, tabbas ya sani Allah ne ya jarabce shi da sona, shi kanshi ya san bai fi ƙarfina ba kamar yadda wasu ke faɗa a da. Matar tashi ɗaya ce cikin dubu, dukkanin wani abu da ya yi idan yana tare da ita. Ni kaina ririta abu ririta ni yake sosai, ni kaina na san ya Amin miji ne, a koda yaushe zuciyar shi a wanke take fes, koda yaushe ba ka raba shi da masu neman taimako, kuma daidai ƙarfin shi yana yi musu, gashi ni ma har na koyi zama tare da shi. Babu abin da yake son ji daga ni a yanzu sai ganin matar tashi ta sauka lafiya, don haka duk wani abu na wahala ya hana ta, da kanshi yake raka ni har zuwa bayan layi na exercise, kowa ya gama sai ya yi sha'awar mu.
Musamman da kowa ya san cewa Yaya Amin ɗin matashi ne mai jini a jika. Hankalin Yaya Amin ya kwanta sosai, ya yi ƙiba, shi ma ya murje gwanin ban sha'awa. Ga wata kasin ba ya ajiye. Dariya nake yi mishi da ya zama wani Alhaji cikin lokaci. Amanar shi da Bilal har yanzu tana nan. Ummi ta sake haihuwa, ta haifi wani namijin aka saka mishi Khalil. Afnan ma ta haihu, har mun je suna an samu Asiya. Sunan ƙanwar Salim ɗin haka ma Saudat ta haihu ita ma. Fanuki namu ya cika, family ɗin namu ya cika da yara fa gwanin ban sha'awa, musamman idan aka zauna meeting ana na wata shida shida da ake, wanda ya Amin yake jagoranta, duk da ba shi ne babba ba, sai dai ba zancen da ya fi kowa kirki. Anan mutum da matashi kamar ya Amin, samun kamar shi sai an tona. Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani ikon kammala wannan littafi ji marubuciyar. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe mini. Allah kuma ya ba ku ikon yin amfani da dukkan abubuwa na alkhairi da ƙaruwa da ke cikinsu. Taku Ummu Didat. Ni ma duka-duka Abba Effects a nan na zo ƙarashin wannan labari da na karɓa hannun 'yar uwata Maman Al'amin. Da fatan Allah ya ƙara mata lafiya ita da jaririyarta. Allah ya raya bisa tafarkin addinin Musulunci. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.